Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Mu Leƙa Mu Gani, wanda ni Aliyu Sale zan jagoranta.
A wannan karon gidan talabijinmu ta Almizan TV zai kasance kai tsaye dangane da ziyarar 40 na wannan shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da shekara ta 2021 miladiya. Ƙasar Iraki ta fara ɗaukan aramin baƙi daga ciki da wajen ƙasar Iraki domin gudanar da tattakin 40 da tunawa da shahadan Imamu Hussaini, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Akwai muhimman guraren tarihi da ake ziyara wanda maziyarta da masu kallonmu za su so su sani a wannan ƙasa ta Iraki. Ga Sheikh Arkama Abdulhadi zai kasance tare da mu kamar haka a shirinmu na kai tsaye daga ƙasar Iraki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Kamar yadda masu kallon mu a makfa ɗin da ya gabata mun yi masu bayani akan abin da ya shafi ainihin gidan Imam Ali alaihi salatu wassalam. To a wannan kuma za mu yi masu bayani akan ainihin masallaci wanda yake tsakanin gidan Imam Ali da shi wannan masallaci din baya da nisa sosai, wanda Imam Ali alaihi salatu wassalam ta nan yake bi daga gidansa in ya fito ya shiga wannan masallaci din. Idan ya shiga masallacin ya kasance ya yi sallah a cikinsa. Wannan masallaci na Imam Ali yana da tarihi sosan gaske wanda ya kamata ya zama da cewa musulmin duniya baki ɗaya sun yi ɗala'i akan wannan kuma sun samu tabarrukin zuwa wannan masallaci, wanda yana daga cikin masallaci na uku wanda suke da tsarki a duniya, wanda hatta su ne masallatan da ake yin ainihin ittikafi a cikinsa, wanda a mazhaba na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam daga ainihin masallacin Makka, sannan akwai masallacin Madina, sannan kuma akwai ainihin Masjidil Kufa. Wannan yana daga cikin karaman da ya kasance ita aishi nufin ainihin wannan masallaci yana da ita saɓanin masallatai. To a wajen shiga masallacin yana da ƙofofi da dama waɗanda ake shiga a cikinsa. To amma mun zaɓi ya kasance an bi ta ainihin ita ƙofa wadda ke da ɗimbin tarihi, wanda tarihin wannan ƙofa ɗin ba zai ɓoyi ba ga dukkan wanda ya kasance yana bincike da kuma wanda ya kasance ya san tarihi na musulunci. Wannan ƙofa suna ce mata Babu Fu'uban, ma'ana ƙofa ta maciji kenan, macijiya wanda ta kasance ta biyo wannan ƙofa. Asalin abin da ya biyo wannan ƙofa a ya sa wannan ƙofa aka sa mata wannan suna, Imam Ali alaihi salatu wassalam ya kasance a cikin masallacinsa yana huɗuba ga mutane, sai ya kasance wani maciji babba kamar za mu ce kasa ko wani abu makamancin wannan ta taho. Sai da mana sahabbai suka tsorata waɗanda suke tare da Imam Ali da sauran mabiya, duk aka tarwatse, wasu suna gudu, wasu na neman abin da za su kashe ita wannan macijiya din. Sai Imam Ali alaihi salatu wassalam yake ce masa su dakata. Da suka dakata haka macijiya ta lallabo ta zo ta taho taho sannu sannu har ta zo kusa da Imam Ali alaihi salatu wassalam. Sai ta nuna cewa tana so ta yi magana da Imam Ali. Imam Ali na saman mambarinsa ya sauko da kansa, ya juyo da kansa, macijiya ta ɗago bakinta kusa da kunnen Imam Ali alaihi salatu wassalam. Suka yi wata magana, mutane ba su ji me Imam Ali ke cewa ba. Suka riga lokacin da Imam Ali na magana macijiya tana ɗaga kanta, ma'ana kamar tana cewa na'am na'am. Bayan ta Imam Ali alaihi salatu wassalam, wannan menene ke faruwa? Sai ke ce masu ainihin wani ne ɗaya daga cikin aljannu ya zama da cewa an samu ainihin iktilafi a cikin mutanensu, ya zo yana neman fatawa da kuma neman ƙarin bayani a wajen Imam Ali alaihi salatu wassalam. Wannan shine asalin samu wannan ƙofa Babu Fu'uban. Amma ya zama na su makiya musulunci sun yi ƙoƙarin su canza sunan wannan ƙofa din, su sanya mata ainihin suna Babu Fil, wanda idan mutum ya yi gwagwalin zai ga wannan ƙofa din. Asali da suka gano cewa wannan karama ce ta Imam Ali alaihi salatu wassalam a wancan zamani din, sai zama na cewa su makiya Ahlul Bait alaihi salatu wassalam sun samu giwa, sai aka zo da ita daidai wajen aka tsaya da ita. Sai zama an ɗaura wannan giwa ta kusan satuttuka a wajen.
Sai zamana suna so su juye mamadin a dinga ce mata Babu Thu'ban, sai a dinga ce mata Babul Fil. To amma asalin hakikanin abin ita wannan ƙofa Babu Thu'ban. Sai zamana amma hatta yanzu a ainihin a masallaci din abin da yake rubuce shine Babu Thu'ban. Wannan shine kissa daga cikin abin da ya shafi wannan ƙofa. Bayan shigar mu a cikin wannan masallaci, za mu ga akwai Makamatul Anbiya sosai a cikin wannan masallaci, da kuma inda Imam Ali alayhi salatu wassalam yake ainihin yin hukunci, da kuma abin da ake ce ma inda asalin ma'ukufa ne ya fara fitowa, wanda insha Allah shi ma a cikin wannan farfajiyar masallacin za mu ga wannan. Sannan kuma bayan wannan inda ma'ul tufa ne ya fara fitowa, daga dai cikin masallaci din akwai ainihin inda aka sari Imam Ali alaihi salatu wassalam, wanda lokacin da Imam Ali ya shigo masallaci akwai inda ya nafila. Bayan ya kammala nafila, sannan sai ya tafi inda yake sallah. To daga inda yake sallah nan ne wanda la'anannan Allah ya sari Imam Ali, wanda Imam Ali alaihi salatu wassalam da aka sare sai yake cewa "Fustu wa rabbil Ka'aba", ma'ana Imam Ali yana rantsuwa da mahaliccin Ka'aba, Allah subhanahu wata'ala, cewa ya rabauta. Dama Imam Ali alaihi salatu wassalam kullum yana magana yana cewa yaushe ne Allah subhanahu wata'ala zai kawo ashqal ashqiya, ya zama da cewa ya haɗa wannan ainihin kansa da gashin gemansa da jini. To wannan shine muhalli wanda zamu gani shi ma insha Allahu, wanda a nan ne aka sare Imam Ali alaihi salatu wassalam. Sannan kuma daga cikin masallaci din aidan akwai ainihin wasu bayan Allah kamar Muslim bin Aqil, akwai Mukhtar Thaqafi, akwai Hani bin Urwa, wanda Muslim ma'aruf ne, wanda shine dan aikin Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wanda ya turo sa domin ya zo ya an san masa bai a mutanen Kufa kafin ainihin waƙi an Karbala. Wannan ne kaɗan kenan daga cikin abin da ya shafi ainihin masallacin Imam Ali alaihi salatu wassalam.
Yawwa, to barka da sauka jikan mujaddadi, sannu da wannan ƙoƙari. Muna fata kuma za ka ci gaba da bin su har zuwa ranar da za a yi taron 40 na gangamin miliyoyin mutane, wanda za ka kawo mana shirin kai tsaye mu watsa shi a Almizan TV. Mu ne maka bangajiya. A madadin kowa da kowa waɗanda suka taimaka wajen kawo muku wannan shirin, ni Aliyu Sale nake cewa mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum.